To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo ya gurfana a gaban kotun duniya ta ICC bisa zargin aikata laifuffuka na cin zarafin bil'adama. Akwai kuma rahoto na musamman daga Libya shekaru 5 bayan juyin juya hali, inda kuma har yanzu ake gwabza faɗa. A Bangladesh kuma wani jirgin ruwa ne aka maida asibiti a wani yunƙuri na taimakawa matalautan ƙasar. A karon farko, tsohon shugaban wata ƙasa ya gurfana a gaban kotun duniya mai shari'a mugayen laifuffuka ta ICC. Ana tuhumar Laurent Gbagbo, tsohon shugaban Ivory Coast, da aikata mugayen laifuffuka huɗu akan jama'a. Ya ƙi ya amince da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na watan Nuwamban 2010, wanda hakan ya janyo rikicin da ya sanadiyar mutuwar mutane kimanin 3,000 a Ivory Coast ɗin. Ga dai rahoton Jima Sale.
Laurent Gbagbo mutum ne da yake da magoya baya duk da cewa yana tsare. A wajen kotun, 'yan gani kasheninsa na ganin cewa ba za a yi masa adalci a shari'ar ba.
We don't know what exactly the international community wants. We are here.
Ba mu san abin da ƙasashen duniya ke buƙata ba. Mun zo nan ne domin shari'ar waɗanda ake zargi da kashe jama'a. A yaƙi akwai ɓangarori biyu, amma a nan ana mai da hankali ne kawai akan ɓangare ɗaya.
A cikin kotun kuma, Gbagbo mai shekaru 70 ya ƙi amince da laifin da ake tuhumarsa da shi.
Plaidez-vous coupable ou non coupable?
Merci, Monsieur le Président. Je plaide non coupable.
Babban birnin ƙasar wato Abidjan ya kasance wani fagen yaƙi bayan zaɓen shugaban ƙasar.
Rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar ya jefa jama'a, musamman ma mata, cikin tashin hankali. An yi wa wasunsu fyaɗe, abin da ya kai ga mazajen wasunsu ma rabuwa da su.
Can a Ivory Coast ɗin kuma jama'a na bin diddigin shari'ar. A bara ne Alassane Ouattara ya ci zaɓe a karo na biyu. Sai dai ana zarginsa da yin amfani da kotun ICC wajen karya lagon 'yan adawa. Wannan shari'ar dai mai sarƙaƙiya ce, kuma cike take da tarihi, kuma ana ganin za ta kasance zakaran gwajin dafi ga ƙimar kotun da duniya ta zuba wa ido.
So za ku iya samun wasu bayanan akan shari'ar ta Gbagbo da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kusan sanin kowa ne cewa a birnin Benghazi ne aka soma bore a Libya shekaru 5 da suka wuce. A yau kuma birnin ya kasance wurin da ake fafatawa tsakanin rundunar sojan ƙasar da masu kiran kansu 'yan ƙungiyar IS da kuma sauran masu fafutukan musulunci. Feras Kilani na sashen Larabci a nan BBC yana daga cikin manema labarai 'yan kalilan da suka samu suka shiga birnin Benghazi. Ga kuma Alhaji Shoru Kulbali da fassarar rahotonsa.
Waɗannan mayaƙan sa kai suna aiki ne tare da rundunar sojin Libya a ƙoƙarin su na karya lagon masu fafutuka. Yana da wuya ka cimma wannan yanki ba tare da ka samu kariya daga waɗannan mayaka ba. A wannan birni ne dai aka fara juyin juya hali a Libya shekaru 5 da suka wuce. Amma yanzu yanayin birnin ya canza matuƙa. An yi raga-raga da ilahirin unguwanni, kuma dubban mazauna birnin sun gudu. Galibin birnin dai na ƙarƙashin ikon sojojin gwamnati ne. Amma yanzu masu fafutuka na samun galaba a kansu. A cikin waɗannan gine-ginen da aka lalata akwai mayaƙan da suke ɓuya suna harbi. Kwamandojin sojan Libya da dama dai sun ɗora alhakin wannan al'amari akan shugabannin rundunar sojin ƙasar.
Abin da ya jefa mu a halin da muke ciki shine rikicin siyasa. Akwai mummunan saɓanin ra'ayi tsakanin kwamandojin sojan da ke fagen daga da shugabannin sojoji da kuma 'yan siyasa.
Yanzu dai ƙungiyar da ke kiran kanta Daular Musulunci ko IS ta kasance wata babbar barazana a birnin na Benghazi. Ana iya ganin tutar ƙungiyar tana kaɗawa a ƙofa ɗaya tilo ta shiga birnin, kuma ƙarfinta na ƙaruwa yayin da take ƙara jan ra'ayin mayaka na sauran ƙungiyoyin sa kai a ƙasar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta kira taron gaggawa ranar Litinin a Geneva don duba yadda za a yaƙi ƙwayar cutar Zika da ke yaɗuwa nan da nan a yankin Amurka. An ce ƙwayar cutar ce ke sawa ana haihuwar jarirai da na ƙasa. An dai zargi hukumar lahiyar da jan jiki wajen ɗaukar mataki bayan ɓarkewar Ebola a Afirka ta Yamma a 2014. Iran za ta sayi jiragen sama 118 daga kamfanin Airbus na Turai mai hedkwata a Faransa. Shugaba Hassan Rouhani ne ya ba da sanarwar yarjejeniyar ta dala biliyan 25 yayin ziyarar da yake yi yanzu haka a Faransar. Haka kuma Iran ɗin ta ƙulla yarjejeniyoyi da kamfanin motocin Peugeot da kuma kamfanin man Total. Farashin mai ya ƙaru da fiye da kashi 6 cikin 100, wato ƙari mafi girma a cikin watanni 6. A yanzu gangan mai ta kai dala 35. Hakan ya biyo rahotannin da ke cewa Rasha ta tattauna da Saudiya kan batun rage man da ake haƙowa. In ji Rashar, Saudiya ta ba da shawarar kowace ƙasa ta rage man da take haƙowa da kashi 5 cikin 100. To amma har yanzu ba a daddale ba. To a yawancin biranen da ke gaba teku a kudancin Bangladesh babu wadata abubuwan more rayuwa, kuma yankin yana fuskantar masifu irin su ambaliyar ruwa daga teku. To al'ummomin yankin ba sa samun taimakon asibitin da ya kamata kuma. Sai dai wata ƙungiyar agaji ta bullo da wata dabara ta taimakawa mazauna wurin ta fuskar lahiyar. Gade Muhammad Kabir Muhammad da ƙarin bayani.
Ƙauyen su Abu Tahir na wani yanki can a kudancin Bangladesh. Ya jima yana da buƙatar ganin likita.
Tsufa ya kama ni, ba ni gani sosai. Ina fatan in samu sauƙi sosai. Da ido ɗaya kawai nake gani, kuma ba ni iya tafiya sosai. Ba ni ma iya zuwa masallaci.
A wannan yankin dai, yawancin mutane na rayuwa ne a bakin ruwa da kuma sauran wuraren da babu asibitoci. Maganin wannan matsalar a ganin Runa Khan da sauran abokan aikinta shine kogunan da Allah ya albarkaci yankin da su. Sun maida wani tsohon jirgin ruwa na ƙungiyar agaji ta Greenpeace zuwa wani asibiti da ke kai ɗauki ga marasa lafiya.
Jirgin ruwan mai suna Rangdun asibiti ne da ke da dukkan abin da ake buƙata. Yana da ɓangaren kula da masu ciwon haƙori, da ɗakin gwaje-gwaje, da ɗakunan tiyata guda biyu, da kuma inda ake kwantar da mara lafiya.
Masu aikin jinyar da ke wannan jirgin na taimakawa mutane 40,000 a duk shekara. An yi wa Abu aiki a idansa, inda aka cire masa yana, kuma ana sa ran zai fara gani sosai.
Aikin ya tafi daidai, ina son asibitin. Yanzu ina ganin zan fara gani kamar da, wanda ban taɓa yin tunanin hakan ba. Ina ganin kamar an bani wata sabuwar rayuwa ce.
Jirgin zai yi watanni a duk inda ya yada zango kafin ya yi gaba, kuma zai ci gaba da yin amfani da hanyoyin ruwan ƙasar wajen inganta harkar kiwon lafiya a tsakanin jama'ar da ke rayuwa inda babu asibitoci.
To a ɓangaren wasanni kuma za mu soma da ƙwallon ƙafa, inda ɗan wasan Ivory Coast Lamine Kone ya koma club ɗin Sunderland na Premier League na nan Ingila a wata yarjejeniya ta shekara 4.5. A baya sau biyu ana warware ciniki akan Kone ɗin mai buga ƙwallo a club ɗin Lorient na Faransa. Manajan Manchester United Louis van Gaal ya soki kafofin yaɗa labaran da ya ce suna muzanta shi yayin da suke masa tambayoyi akan makomarsa. In ji Louis van Gaal ɗan ƙasar Holland, a kakan wasannin nan tuni 'yan jarida suka kore shi sau uku, kuma za su sake yin hakan idan Derby County ta lashe su a karawar gobe ta cin kofin FA. A wasan tennis kuma, na ɗaya a duniya Novak Djokovic ya kai zagayen ƙarshe a gasar Australian Open, inda zai kara da Andy Murray ko kuma Milos Raonic. Djokovic ɗin ya doke Roger Federer ne a yau, kuma tun farko ya yi rawar gani a fafatawar. A ranar Lahadi ne zai kare kambun nasa a Australia. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya yin muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Kama yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.